Lokacin da Annabi Yaƙub alaihi salam ya iso garin Haran bayan tafiya mai tsawo, jikinsa ya gaji, amma zuciyarsa cike take da begen Ubangiji da addu'o'i. Ya san cewa Allah yana tare da shi kamar yadda ya yi masa alkawari a mafarki. Da ya iso kusa da garin Haran, kafin shiga cikin garin, sai ya hango wata babbar rijiya wadda ake rufe ta da babban dutse, wato shi ne marufinta. Sannan ya ga wasu makiyaya suna jira a buɗe rijiyar domin su shayar da dabbobinsu. Sai ya tafi gare su da ladabi ya tambaye su ya ce, ‘Yan uwana, daga ina kuke? Sai suka ce, Daga garin Haran muka fito. Sai ya ce musu, Shin kun san wani mai suna Laban ɗan Nahur? Sai suka ce masa, Eh, mun san shi, ai ga ma ‘'yar cikinsa nan zuwa ta zo domin bai wa tumakinsu ruwa. Yana juyawa sai ya ga wata kyakkyawar yarinya mai siffar kamala, nutsuwa da ladabi tana tahowa cikin natsuwa. Sunanta Rahila. Tana tafe tana kora tumakin, hasken rana yana haskawa kan fuskarta tamkar hasken wata a cikin dare. Lokacin da Annabi Yaƙub alaihi salam ya ganta, zuciyarsa ta buga, ya ji wani baƙon abu a zuciyarsa. Ta burge shi saboda annuri da kwanciyar hankali da ya gani a fuskarta. Bayan ta ƙaraso, sai ita ma ta tsaya jiran a buɗe rijiyar domin kowa ya shayar da dabbobinsa ruwa. Buɗe rijiyar ba abu ne mai sauƙi ba, sai maza da yawa sun taru, kuma a hakan ma sai sun yi da gaske. Nan take Annabi Yaƙub ya je kusa da rijiyar, ya sa hannu ɗaya ya ɗaga murfin rijiyar ya buɗe ta, sannan ya shayar da tumakin Rahila, sannan sauran mutanen su ma suka shayar da nasu dabbobin. Bayan haka sai ya ce mata, Ni ne Yaƙub ɗan Ishaq jikan Ibrahim, daga garin Kan'ana, kuma ni ɗan uwanki ne. Da ta ji haka, sai ta tafi da gudu gida da farin ciki. Bayan ta isa gida, ta gaya wa mahaifinta Laban cewa wani ɗan uwansu daga ƙasar Kan'an ya iso. Laban ya fito cikin murna, da ya gan shi sai ya rungume shi yana cewa, Tabbas kai jinina ne, kai ɗana ne. Annabi Yaƙub alaihi salam ya zauna tare da shi yana taimaka masa da kiwo da kula da tumaki. Laban ya lura da gaskiyar Annabi Yaƙub, ƙoƙarinsa da tsarkin zuciyarsa, kuma Allah ya albarkaci gidan Laban saboda kasancewar Annabi Yaƙub a cikinsa. Bayan wasu kwanaki sun shuɗe, Laban ya ce wa Annabi Yaƙub, Kai ɗan uwana ne, ga shi kana yi min kiwo da noma da sauran ayyuka, amma bai kamata ka yi min aiki kyauta ba. Shin me kake so in biya ka da shi? Sai Annabi Yaƙub alaihi salam ya amsa masa cikin ladabi ya ce, Shi kenan, zan yi maka aiki na shekaru 7, ni kuma ina so ka ba ni auren ‘yarka Rahila. Laban ya ji daɗin wannan tayi kuma nan take ya amince, ya ce, To ai ba damuwa, tun da kai ka fi sauran mazan da suke nemanta, shi kenan daga yau ta zama taka. Sai Annabi Yaƙub alaihi salam ya yi farin ciki sosai, daga nan ya ci gaba da aikin shekaru 7, cike da ƙauna da haƙuri. Saboda ƙaunar da yake yi wa Rahila, shekaru 7 suka zama kamar kwanaki kaɗan a idonsa. Kullum yana kallonta daga nesa, yana jin zuciyarsa tana samun natsuwa, amma bai taɓa keta iyaka ba. Yana kallonta cikin girmamawa, ba wai kallon sha'awa ba. Wannan ƙauna ce ta tsarki da niyya saboda Allah, ba ta son zuciya ba. Lokacin da Annabi Yaƙub alaihi salam ya cika shekarunsa na aiki, sai aka shirya ranar aure. Laban ya shirya biki da farin ciki, aka sha biki sosai. Da dare ya yi, lokacin kai amarya ɗakinta, sai Laban ya shirya yaudara ga Annabi Yaƙub alaihi salam.
Sai Laban ya kai masa ‘yarsa ta fari mai suna Liya, ita yaya ce ga Rahila. A lokacin mata suna rufe fuskarsu da mayafi, shi ya sa Annabi Yaƙub bai gane ta ba. Sai da safe bayan gari ya waye, sai Annabi Yaƙub ya ga cewa Liya ce a gefensa, ba wai Rahila ba. Hankalinsa ya tashi sosai, mamaki ya lulluɓe shi. Nan take ya tashi ya tafi wajen Laban. Bayan sun gaisa ya ce masa, "Me ya sa ka yi mini haka? Shin ban yi maka aiki saboda Rahila ba ne?" Sai Laban ya ce masa, "Ka yi haƙuri, a al'adarmu ba ma fara aurar da ƙarama kafin babba, shi ya sa hakan ya faru. Amma idan ka amince, bayan mako guda zan ba ka auren Rahila, amma da sharaɗi, bayan na aura maka Rahila, za ka sake yi mini aiki na shekaru 7, kamar yadda ka yi a baya." Sai Annabi Yaƙub alaihi salam ya yi shiru na ɗan lokaci, sannan ya ce, "Na yarda." Ya yarda saboda ƙaunarsa ga Rahila. Ya yi haƙuri, bayan mako guda aka yi wani biki na Rahila da shi, sannan ya ci gaba da aiki na shekaru 7 kamar yadda ya yi a baya. Allah ya albarkaci Annabi Yaƙub alaihi salam da ‘ya'ya masu yawa saboda gaskiya da haƙurinsa. Lokacin da yake kula da dabbobi, sai suka dinga ƙaruwa sosai, dabbobin suka yi lafiya. Ya yi musu kiwo mai kyau kuma ya yi noma mai kyau. Amfanin gona ya yi albarka, komai yana tafiya lafiya. Laban ma ya gane cewa albarkar Annabi Yaƙub alaihi salam tana shafar shi, sai ya ce masa, "Na lura Allah yana ƙara bani albarka ne saboda kai, ya kai Yaƙub." Allah kuma ya albarkaci Annabi Yaƙub alaihi salam da mata biyu, Liya da Rahila. Kuma daga baya ya auri wasu, Zilfa da Bilha. Daga waɗannan matan nasa ne ya haifi ‘ya'ya 12 waɗanda suka zama ƙabilun Isra'ila guda 12. Ga sunayen ‘ya'yayensa guda 12. Na farko, Rubin. Na biyu, Shem'una. Na uku, Lawi. Na huɗu, Yahuza. Na biyar, Dan. Na shida, Naftali. Na bakwai, Gad. Na takwas, Ashir. Na tara, Issakar. Na 10, Zebulun. Na 11, Yusuf. Na 12 shi ne ƙaramin Binyamin. Daga waɗannan ‘ya'yayen ne zuriyar annabawa da shugabannin Bani Isra'ila suka fito, ciki har da Annabi Yusuf alaihi salam da kuma Annabi Musa alaihi salam, duka daga zuri'ar waɗannan ‘ya'yan nasa ne. Haƙuri da gaskiya suna kawo albarka. Duk wahalar da Annabi Yaƙub alaihi salam ya sha a wurin Laban, Allah ya maida ta albarka mai girma. Soyayya ta gaskiya tana girmama Allah. Annabi Yaƙub ya so Rahila ba saboda kwalliyarta ba, amma saboda tsarkin halinta. Albarkar Allah tana biyo bayan ibada da tawakkali. Duk inda Yaƙub ya je, albarka tana biye da shi. Nan za mu dakata a cikin bidiyonmu na biyu na tarihin Annabi Yaƙub alaihi salam. Idan baka kalli bidiyo na farko ba, to gashi nan a sama, ka danna shi nan take zai buɗe. Sannan ga bidiyonmu na ruwan ɗufana. Idan baka san labarin ruwan ɗufana ba, za ka iya danna shi domin kallonsa. Idan wannan ne farkon zuwanka kuma, za ka iya mana liking sannan ka yi sharing na wannan bidiyon. Abinda muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada, kuskure Allah ya yafe mana. Amin summa amin.